أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa na kasance tare da ku a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, wato Masjid Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda yake garin Dungal a nan jihar Bauchi. A yau Ramadan tana 20 ga wata, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina ya da shekara 1446, wanda ya daidai da 20 ga wata a watan uku shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yau za mu yi magana ne game da 'ya mace ta san waye mijin da take aure. 'Ya mace ta san wane ne mijin da take aure. Idan muka zauna muka lura, cikin abin da yake ɗaga mana hankali yau, akwai tarbiyyar yaranmu yana ɗaga mana hankali. Abin da yake ɗaga mana hankali na biyu, akwai mutuwan aure. Abin da yake ɗaga mana hankali a society na yau, akwai shashanci na zinace-zinace, na lalacewa iri-iri, shaye-shaye, muna ganewa, su maɗigo, luwaɗin nan, abubuwa da dama yana ɗaga mutane hankali. Cikin abin da yake ɗaga mana hankali, rashin ilimi da rashin amfani da ilimin. Rashin ilimi watan jahilai kenan, da masu ilimin kuma da rashin amfani da shi, duka matsaloli ne na cikin wannan al'umma. Da rashin juriya na mata da rashin juriya na maza a cikin gidan aurarrakinmu yau. Mun wayi gari, idan muka lura, muka duba, muka lura, ba yanda za ki kira Dungal yau ki ce Dungal ƙauye ne. Ni Juwairiya kullum ina faɗa, garin da ake kira ƙauye shine garin da babu ilimi a ciki. Ba a san Allah ba, ba a san ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba a ciki. Wannan shine ƙauye. Amma garin da yake akwai malamai a ciki, garin da ake karantar da addini, garin da akwai Ahlus sunna a ciki, ba ƙauye ba ne ba. Irin su Malam Rufa'i, kowa ya san irin guduma wanda yake bayarwa daga a cikin garin Bauchin ma, kuma ɗan Dungal ne, da irin malaman da suke cikin garin nan, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Saboda haka idan kika kai mai da kanki yar ƙauye, ke kika ga dama, amma ba wai Dungal ƙauye ba ne. As far as ni am concerned, ba zan kira Dungal ƙauye ba, kuma ba zan taɓa kiran Dungal ƙauye ba. Domin Dungal ɗan ƙauye shine wanda bai san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Wanda ya nema ya tsiratar da kanshi daga jahannama shine wanda ya san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ilimi ya zo Dungal. Ilimi ya zo Dungal. Tun daga nan Dungal akwai mata da yawa, malamai mata a cikin wannan gari na Dungal. Ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah da ni'imar da ya mana. Cikin al'amarin da ya sa ya kamata mu gane, akwai irin neman auren da muke yi ba tare da sanin abin da ya kamata ba. Abin da ya sa na ɗauko matakai na ilimi da wayewa don ki gane. Kina da 'ya'ya, kin yi aure don ki aihu ne. Wa'annan 'ya'ya su ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku wa'anda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunan ku, iyaye kenan, da wa'anda aka ba su amanan ya guidance, su tsiratar da kawunan ku ko daga wata wuta. Wannan wutan, inji Allah, ya ce makamashinta mutane ne da duwar watsu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba wa Allah subhanahu wataala. Wayannan mala'iku da ake magana, mu sani cewa ba fa sojoji ba ne, ba navy ba ne, ba custom ba ne, ba sojojin America ba ne, ba na Larabawa ba ne. Wallahi su mala'iku ne wanda ba sa saba wa Allah subhanahu wataala abin da ya umarce su. Mu sani cewa su ne masu rubuta record, abin da kawai suke jira, duk abin da kika yi, su ba sa ƙarya.
Ba irin ɗan adam ba ne da Allah subhanahu wataala ya mana rangwame mu yi ƙarya mu roki Allah ya yafe mana. Ba ka suke ba su. Ba ka suke ba. Mu sani cewa ba su san komai ba mala'iku banda bauta wa Allah da biyayya wa Allah subhanahu wataala. Abin da suka sani kenan. Su ne suke jikinmu, su suke rubuta mana record there and then. Su ne wanda Allah subhanahu wataala ya sa su dube mu, su dube ƴaƴan da aka ba mu amana. Kafin mu fara, ki san cewa wane ne mijinki. Bara ki san mijinki ba sai kin san wanda kika aura. Yanzu a matsayin ki na uwa, wani irin miji kike son ƴarki ta aura? Wani irin miji kike son ƴarki ta aura? Ko tun yanzu baki tanadi wa ƴarki ba? Kina nufin a matsayin ki na uwa har yanzu baki wa ƴarki tanadi ba? Baki ma ƴarki tanadi ba har yanzu? To wallahi ya kamata ki sani cewa ki wa ƴarki tanadi tun yanzu. Wani irin tanadi zaki wa ƴarki? Kina son ƴarki tafi kowace ƴa a Dungal wajen tarbiyya, wajen kaman kai, wajen sanin darajar kanta, sanin darajar wanda za ta aure, sanin darajar iyayenta. Duk inda ta gilma sai dai a ce kai, wannan yarinya Allah ya mata albarka, iyayen wacce Allah Ubangiji ya musu albarka. Na yi imani da Allah dukkan mu na irin 'ya'yan da muke so kenan. Amma irin 'ya'yan da muke so mu haifa kenan, amma wace gudumawa muka ba mu wa'annan 'ya'yan? Mun wayi gari 'ya'yanmu ba mu san kwanciyarsu ya suke ba, ba mu san abinci ya suke ci ba, ba mu san tafiya ya suke yi ba, ba mu san hailansu sun fara ba su fara ba, ba mu san ya yanayinsu ba, suna gaida iyayensu, suna wani irin ƙawaye suke bi ba mu sani ba, waye saurayin da yake tare ta hanya baki sani ba, a makaranta me take duk baki sani ba. Sai dai a ganki kawai a dandali da ƙawaye kina ta maganganu, kina ta zage-zage, kina abu rashin kunyan da bai dace ba. Amma kuma ke ce uwan da kika buɗe baki kike cewa kina son ƴarki ta aure na gari. Ta yaya? Baki natsu kin koya wa ƴarki girki ba, baki duk wa'annan baki iya ba. To yau ina so mu fara daga ɗan kaɗan kafin ki sani. Ƴarki tun tana wannan ƙanƙanuwar kin haife ta a jake, tun kafin abin da ya sa na ɗauko ƴarki ta san wanda za ta aura, tun kafin a yi aure ake tanadin wannan mijin da za ki zauna da shi lafiya. A matsayinki na uwa za ki ci gaba da yi wa 'ya'yanki addu'a, za ki gyara kanki tukunna a matsayinki na uwa, ki zama mai gaskiya, mai riƙon amana, ki zama to mai zumunta, ki zama to mai koya wa 'yarki, kina monitoring ɗin harshen 'yarki, kina sanin menene 'yan nan naki take faɗa, in ta yi ba daidai ba ja ta a jiki, duk duniya baki da ƙawa irin ta. Alhamdulillah, shi yasa ban kira Dungal ƙauye ba, saboda a matsayin mu na iyaye yanzu mun riga mun san wa'annan 'ya'ya namu za mu zauna da su ne, mu ja su mu zama da su ƙawaye. Jahilci ne ki ce 'yarki ba ƙawarki ba ne, wallahi babban jahilci ne. Domin idan yarinyar nan ta tsira, wa auren da za ta yi wallahi za ta nema miki aljanna da wannan auren. Aurenta da ta ci riba a ciki, mun san tarihin wannan bawan Allah da ya tafi yana gida, suna gida ɗaya da babanta, yarinyar da babanta da mijinta suna gida ɗaya. Baban na ƙasa, ita wannan tana sama. Tana saman gidan. Mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi yaƙi. Lokacin da ya tura shi yaƙi, sai babanta ba shi da lafiya. Ba fa wani unguwa za ta je ba fa, ba wani unguwa za ta je ba. Gidansu yana, gidan baban yana ƙasa, matakala kawai za a hawa je sama a sako. Sai ta tura, ku ga irin biyayya, bin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sanin darajar aure da kimar aure da martabar aure da ta sani. Wannan bai sa ta tashi la baba ba shi da lafiya ta sako rururu daga sama ba, a'a. Sai ta tuna fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya tura shi yaƙi, sai ta tura gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaya masa tana neman izini, amma babanta ba shi da lafiya, tana so ta sauka ta je ta gaida baban. Sai Annabi ya ce me ne mijinta ya gaya mata kafin tafi? Sai ta ce mijinta ya ce mata idan baya nan kar ta fita. Muna jin wannan? Mijinta ya ce mata idan baya nan ka ta fita. Mijinta ba Allah ba ne, amma ta sani tana biyayya ne wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, domin shi ne Allah ne ya ce arjalu qawwamuna 'alin nisa bima faddala Allahu ala ba'dihim ba'd ko wa bima anfaqu min amwalihim. Haka ne ko? Allah subhanahu wataala shi ya sanya maza su zama sama da mata, saboda muna buƙatar tsaro daga babanki zuwa mijinki zuwa ɗanki zuwa wanki zuwa ƙaninki, duk wannan mace tana buƙatar tsaro. Ba inda aka ce mace a sake ta sakaka. Sai Adam sallallahu alaihi wasallam ya ce ta bi umarnin mijinta, ta bi umarnin mijinta. Wannan shine ci gaba a rayuwarta. Ta bi umarnin miji. Baba jiki yayi tsanani, jikin baban ya kara yin ciwo yayi tsanani, aka sake tura aka gaya mata bata je ba fa. Sai ta sake tura gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaya masa cewa jikin babanta ya sake yin tsanani, ko za ta iya zuwa? Sai ce ta bi umarnin mijinta. Ku duba a karo na uku Baban sai ya rasu, bata fa sauka ta zo ba, da ke ne sai ki ce za ki tsine mata albarka, saboda kina gani kina son ki comparing kanki da Ubangiji da ya halicce ki. Ita biyayya take wa Allah, ta bi Allah ne saboda tana son auren ya zame mata tsira. Kar ta zo ta zauna auren da kawai ta zo ba ibada take yi ba, kawai ta ɗebo ruwan dafa kanta ta shiga uku a cikin auren. Ba wannan ta yi ba. Da aka je bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah, an ta an binne shi, sai ya ce a je a mata albishir saboda biyayyan auren da ta daure ta zauna nan, Allah ya yi wa mahaifinta gafara, ya ba shi aljanna. Ke yau ba za ki ji daɗi yau mahaifinki, iyayenki su tsira su samu aljanna ba saboda aurenki? Ba za ki so ba? Ashe in haka ne, duk haƙurin da ake yi a aure ashe bai taɓa faɗuwa ƙasa banza ba. Ashe haƙurin da zaki yi a aure ashe akwai riba a ciki. To wannan zaki fara rayawa, ba inda aka ce miki wai zaki zo duniya ba akan jaraba, babu inda aka gaya miki akan layi. Dole mu zo duniya akan jarabawa, dole mu so Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, mu bi tsari irin na musulunci. Shi yasa da farko na fara alfahari da Dungal da ilimi. Yau in zan muku magana, zan yi magana da harshen da za ku fahimce ni ne, amma yau da babu ilimi a Dungal, duk abin da zan faɗa ba za ku gane ba. Mun gane wannan? Shi yasa kika ga in kiga mata daga Dungal yanzu an zo da matan Dungal yanzu da mata da ki same ta a cikin Bauchi, babu bambanci. Ba za ki gane wanne ne na Dungal, wanne ne na cikin gari ba, saboda kina ganin su dawa ilimi ya haɗa mu. Haka ne, mun gane wannan? Wannan shine kwalliya ta rayuwa. Yarki da farko tukunna ki zamanto mai addu'a cikin wannan Ramadan ɗin da muke ciki. Ki ƙara addu'a, ki zamanto mai addu'a. Kina roƙon Allah ya gafarta miki laifuffukanki, kina roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka darajar mijinki, kina roƙon Allah ya ji kan iyayenki in ba su da rai, idan suna da rai Allah ya raba ki da su lafiya, kina roƙon Allah Allah ya raba mijinki da iyayensa lafiya, in sun kuma riga gidan gaskiya Allah ya ji kansu da rahama. Kina buɗawa malaman ku na cikin Dungal, Allah ya musu albarka. Kina ta buɗawa masifan zamanin nan, Allah Ubangiji ya tsare mu ya tsare zuriya. Dan gidan wane ke ga yana shaye-shaye, ko dan gidan wance da ya lalace, Allah ka shiryar da shi. Ki sassa su addu'a, ki dudduba Dungal ina ne ake shiga matsala, ki dudduba, ki dudduba, ki ta sa addu'a. Wannan addu'an Allah zai taimake ki akan naki 'ya'yan. Sai ki duba kowane safiya idan an tashi, dan ilimin nan da kika yi, kira 'ya'yanki, akwai nasihar da zaki musu kowane safiya. Ku ji tsoron Allah, rayuwa ba ta da tabbas, wataƙila in rayu da ku, wataƙila ba zan rayu da ku ba, amma ku ji tsoron Allah. Wallahi ni ba mazinaciya ba ne, na nema muku uba na gari, na yi kaza, na yi kaza, ita musu nasiha da zai zauna musu ko bayan ranki. Muna ganewa? Tashi, malam wani an ce bashi da lafiya, wanki ya ɗauke su je su gaisa, kakanki bashi da lafiya su je su gaisa, wai wai a kina samun wani yana raka yarki ana zuwa. Bayan nan ta je makaranta ta dawo, tambaye ta me aka yi a makaranta, an yi kaza, an yi kaza, sai ki zauna da ita. Inda gizon yake tsaka kenan, ki zauna da ita. In kika zauna da ita, a matsayin mu na yaya mata, Allah ya sanya mana wani amana a jiki. Al'auran mu amana ce. Duk yarinyar da ta yi zina a rayuwarta ta lalace, ta ɗebo ruwan dafa kanta. Zina yana sa 'ya'ya su lalace, zina yana sa 'ya'ya ba za su zama masu albarka ba. Yi mata wannan huɗuban. Bayan kin yi ma yarinya wannan huɗuban, kina mata, sai ki ce to mace abin da ba mu sani ba shine mace tana fa iya balaga ta yi haila a shekara 8. Muna gane wannan? Inda matsalar take kenan, mace tana iya balaga a shekara 8. Muna ganewa? Wannan shekara 8 ɗin idan ta fara haila, idan kin ga azumi ya zama farilla kanta, ko haka ne? Ya zama farilla kanta. To sai ki gaya mata akwai wani jini da mace take yi. Ke kina ganin mu ba mu da kunya ne muke faɗa haka? Ke kina ganin kin fi mu kunya ne? Ki sace kuɗin miji, ki fito unguwa ki yi mara, ki dambe, a ganki a titi da mai mota kina faɗa. Yarki da za ki tsiratar da ita daga masifan duniya da na lahira da ikon Allah, in Allah ya sanya miki alkhairi a baki, ki ce kina jin kunyanta. Ba za ki zauna da ita ki jata a jiki. To mace wani lokacin in kina makaranta, in kika ga wani jini ya fito a jikinki, kar ki tsaya ki ce wannan jinin wani abu ne, kar ma ki wannan maganar. Ki samu malama mace, ki ce mata, malama, ni na ga wani jini a jikina. Kuna ji na yara? Kuna ji na? Kuna ji na ko? Na ga wani jini a jikina da ban san menene ba. Ba ciwo ba ne, dukkan mu nan da kuka gani, dukkan mu nan kowa tana wannan jinin. Muna ganewa? So in kika gani ba ciwo kika faɗi kika ji ba, kin ga jini ya fita da kanshi, ki nema mamanki, ko ki nema yarki mace, ko ki nema kawar mamanki, ko ki nema malama a makaranta, ba ciwo ba ne. Muna ganewa? Halitta ce ta ya mace. Wannan idan ya fito, ke ce za ki koya wa yarki yadda za ta tsaftace kanta. Kin ga idan kin gaya mata haka, lokacin yarinya ta riga ta san menene.
Tana gani, tana gani, me za ta yi na farko? Za ta fara neman wanda zai taya ta. Ke kuma a matsayinki na uwa ya kamata ki san wannan meye ne matsalar. Za a koya mata wankan tsarki. Muna ganewa? Yara ya kamata a koya musu wankan tsarki. Kanzu kamar waɗannan yaran ƙananan nan da kuke ganin su nan, baki san ko za ki rayu da su su kai wani wuri ba, koya musu wankan tsarki. Idan baki iya ba, nemo wata malama haka kawai ta organizing ɗin yara ta riƙa koya musu. Wata rana ba za ki san wani amfani zai musu ba. Sai a koya musu wannan. Muna ganewa? Now, a cikin yanayin na haila, sai yarinya kullum muna faɗa, idan yarinya tana haila daga shekara, misali daga shekara 11, 12, yawanci masu haila shekara 8 ba a samun sa irin wayannan yanayi namu. Masu haila shekara 8 an fi samun sa a inda ake hutu. Saboda akwai wani abin da ake kira leptin theory da turanci. Shi wannan leptin theory ɗin da ake faɗa, wannan ɗin wani wuri ne wanda yake gina kitse a jikin ƴa mace. Yana gina kitse a jikin ƴa mace, nan da nan shi yake buɗe mace. Muna ganewa? Ya buɗe mace, mace ta yi girma nan da nan, nono a jikinta, waye waye a jikinta ta yi girma. To wannan daɗi yana sa shi ya zo da wuri. To yawanci za ki samu irin yaran GRA, irin yaran za ki ga yarinya an ce shekara 10 sai ki ganta shekara kamar shekara 15. To irin wayannan yaran yawanci su suke yi. To amma ko ba komai yau kin sani dai yarinya za ta fara haila shekara 8 za ta iya farawa. Mun gane ko ba mu gane ba? To wannan yanayin yanzu in kika zo yarinyar ki daga shekara 11, 12, 13, 14. Sallallahu alaihi. Sanuwa ya sanewa sanda za. Yarinya daga shekara 11, 12, 13. Muna ganewa? 11, 12, 13, 14. Normal state ɗin haila ko? Idan ta kai shekara 14, muna ganewa? A matsayin ki na uwa, shekara 14 baki ganta da nono ba, baki ganta da gashi a jiki ba, wannan ya nuna miki ke da baki jata a jiki ba, dole ki zamanto kina kulawa. In ba yau ba baki san wannan ba. Shekara 11, shekara 12, shekara 13, shekara 14 za ta iya haila. Shekara 14 idan baki ga wani alamu na balaga a jikinta ba, ba nono, ba gashi, ba komai, to ki nema likita. Mun gane wannan karatun? Ki nema likita, ki ɗauke ta je likita. Wannan watakila tana da hormonal imbalance ko wani abu ya faru da likita zai duba ta a gane me matsalar. Amma idan kin ga bata fara haila ba, tana da shekara 14, 15, 16, bata fara haila ba, amma duk wannan alamu da na faɗa na gashi, na nono, na mafarki watakila akwai, ba za ki kai ta asibiti ba sai bayan shekara 17. Mun gane wannan ko ban gane ba? Shekara 17 kafin a kai ta. A lokacin ki gaya ma yarki, ki gaya ma yarki, ɗa namiji banda mijinka na aure ba a yarda da shi. Ba wani maganan kawu, ba wani maganan ɗan gwaggo, ba wani ɗan maganan ɗan kwawo da ɗan biko gwaggo ne ko ne, ɗan biya ne ko ɗan me nake fa, ɗan biya da ɗan kawo ko ho, Wa bi kawo da bi gwaggo ho, babu wannan.
Kawu da igo.
Ba maganan almajiri, ba maganan malami. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk inda aka samu mace da ɗa namiji suka keɓe, na ukun su shedan ne. Ce mana ya banda malami? Eh, cewa ya banda malami? Haka aka gaya miki? Banda ɗan makota? Muna ganewa? Dole mu sa ido a irin wannan yanayin. Gida idan muka bi tsari na musulunci, yanda ya kamata saurayi ya shiga ya shiga, yanda bai kamata ya shiga bai tsaya. A gida hatta 'ya'yan da muka haifa a cikinmu, akwai lokacin da za a tsaye da su. 'Ya'yanmu mu koya musu sallama na shiga ɗaki, mu koya musu wannan lokacin aurat ɗin nan, a koya musu bayan sallan asuba, bayan sallan azhar ko sannan kuma da bayan sallan isha'i. Dole a koya ma yara cewa wannan secret moment ne na gida. Dole a san wannan. Muna ganewa? Haila idan ya fito, haila ya yake farawa? Eh, yana farawa zai sauko brownish. Wannan yarinyar dole ki kula da tsaftanta. Inda al'auran ya mace yake yana da duhu, yana da duhu, ba za ki ɗauki kowane irin pant. Wani in kika zo wurin mata, ƙazaman mata, sai ki ga pant ɗin yarinya wai sati ɗaya yarinya na sa pant. Duk wannan jauran da kike na man gyaɗa, na kuli-kuli, na cincin da kike yi, na awaran nan da kike, ba za ki iya siya mata pant kamar guda shida ki ajiye mata ba? Ba za ki iya ba.
Sai ki mata illar da in aka kai ta aure a je ana fama da ita, a ta tona mata asiri, a kai ta asibiti, ga nan bamu da likitoci mata da yawa, a je ana ta namiji ya ta bubbuɗe ta anyhow saboda carelessness ɗin ake, kin kasa riƙe yarinya ki mata tsafta. Mun gane wannan? Wannan fa ba shine darasin ba, amma na ɗora wannan ne saboda ko ki gyara yarinyan kafin auren. Mun gane wannan? Idan aka zo wannan yanzu yarinyar da aka gyara ta yi tsafta, ta yi tsafta, kin samu pint ɗin cotton, ba kowane irin pint ake siya wa ya mace ba. Na faɗa wallahi wani shekara bana mantawa, zan tafi official Makka, na zauna ana faɗa inda za a cire gashin matsa matsin gashin al'aura. Wallahi mata, wata mata ta ce dama ni ana cire gashin ne, wallahi tallahi bata sani ba. Wata in kika zauna kusa da ita gashin hammata ya zama yellow, yana haɗa wari, ya dukunkune, ya dukunkune. Baki san wannan ba. Ga mu da guluma da zugudidi, banda irin su Juwairiyan nan da za mu iya kundumbala mu tsaya a gaya mana duk abin da za a gaya mana, wallahi saboda tsiratar da mata. Malami ya tsaya in zai gaya mana sai a ce wani ɗan iskan malami aka kawo, sai ya dinga karantar da su, ya ce kaza, ya ce kaza, a mashi sharri, a mashi sharri. Kuma ke kin zauna a gida kin ce kunya baki karantar da ita ba, malami zai karantar da ke kin ce dan iska. Yarinya ta zo ta zama wata iri a society, kafin ki akara haka baki yi mata ilimin ba, sai a ganta kawai da ciki, a ganta da ciki, ai ta fara ai ta ce a aljanu ne kaza kaza, sai ki ji yarinya ta haihu, ta ɗebo abin kunyan da ba za a manta da shi ba har abadan abada. To me aka yi kenan? Me aka yi? Dole ki bibi yarki, yarki karama, yaran mu kanana sai mu ce sun yi tsarki, ki je ki bita ta yi tsarki, ta wanke al'auranta. In lokacin cire gashi yayi, ki taimake ta a cire gashin, a nemo tumatir ko lemun tsami, ko a nemo lemun tsami, ko a nemo cucumber ɗin nan, kun san cucumber ai, ko a nemo cucumber, a yanka cucumber, a goggoga a wurin, a goggoga a wurin, a kokkoya mata miskin nan. In ta gama haila a shashafa miski, ba a ciki ake sawa ba, a guraben da jini ya zauna. Man zaitun, man ɗanyen kwakwa ɗin ki nema ki ajiye. In ta yi fitsari ta dawo, ki sa ta ta wanke, a yanka mata farci akan lokaci, ta wanke hannunta, ki bibiye ta, ki zuba mata ruwa a buta, ta yi tsarkin ki gani tukunna, ke uwarta ce. Duk duniya akwai likitanta ne irin ki? Ta yi tsarkin ki gani tukunna. Sa'annan a nemo hankacin mai kyau, ki tsantsama wurin a gyara shi. A shafa mata man zaitun, na shafa mata man kwakwa, a ɗaga ta, a riƙa kulawa da takalmi a kafanta. Ta zauna a kula da zamanta, wani irin zama take, ta tare al'auranta tana zama da kyau. Da daddare tana bacci, kina bibiyan bacci ta ya take bacci. Mun gane wannan? Tana magana, kinga tana magana, kina monitoring magana, tana sake zance anyhow, ba fasali, ba kima, ki riƙa tattare ta. Mace ba ta irin wannan magana, ki riƙa tattarewa. Ke ma kina simfantuwa da halayyan kirki saboda yarki ta san cewa ashe haka mace ya kamata ta zama. Amma yau an same ki da dambe da kishiya, kina shewa, kina ihu, malamai sun zo sun ce ki zo, kina zagin malami, kina wulaƙanta, haka yarki za ta zama. Wallahi haka yarki za ta zama. Muna ganewa? Kin ma yarki wannan, kin jata a jiki, ta tabbatar da mama tana binta bayan gida tana mata haka. Duk ran da wani ya ce zai taba ta, za ta zo da gudu ta gaya miki. Mun gane wannan? Kin jata a jiki, karatun zaki jata a jiki. Kin tafi makaranta, eh, ya aka yi a makaranta, ya malam ɗin ku kaza kaza, me aka karanta, ta saba da ke. Mun gane wannan? Ran da wani ya ce yana son ta, ta kai shekaran nema na aure, sai ki gaya mata, duk wanda ya tsaye ki a hanya, ki ce ya zo gida. A lokacin za ki gaya mata ya ɗa namiji mai kima yake. Aure ana yin shi lokaci kaɗan, yanzu za ki zo namiji zai fara neman ki da aure. Ki sani cewa duk auren da aka yi zina masifa ce. Ki tsara kanki, ki tsara mutunci, ki ji tsoron Allah. Auren da zai iya zame miki hanyar shiga aljanna, kina mata, kina jan mata hankali. Ran da wani ya tsare ki a hanya, ko waye, ki zo ki gaya min. Ki koya mata rashin kwaɗayi, ta daina karɓan abu a wurin maza anyhow. Duk abin da za a ɗauka a bata, daina karɓa. Duk abin da Allah ya hore muku na tuwon masara na bakar kukan nan, ki gaya mata ta dogara ga Allah. Abin da Allah ya baku kenan, ta dogara da shi. Ran da Allah ya hore, ko ke da kike da shi, kar ki zama mai rowa, ki bata ta ci. Muna ganewa? Ki nema mata wannan esteem din, darajar da kiman nan, ki nema mata wannan darajar da kiman. Muna gane wannan? Ki nema mata wannan daraja da kiman, cikin ikon Allah da rahmar zakadar zaki ga yadda yarinyar ki za ta yi. Muna gane wannan? Kika zo, ta zo, mama eh, yau a hanya wani ya ce yana nema na kaza kaza. In an nema izini a wurin baban, ki nema baban, dan hira tsakaninki da baban, ki daina sakewa. Sannan da wannan nake jawo maza hankali. Wasu mazan sai su ce wai kin kama yarinya kin ja ta jiki kamar kawarki. Idan baki ja yarki a jiki ba, wa za ki ja a jiki? Muna gane wannan?
Mun gane wannan? Saboda haka yara dole mu ja su a jiki, yara maza, yara mata, dole mu ja su a jiki. Kina jin me matsalolinsu? Amanan Allah ne, idan sun yi ba daidai ba a gaya musu. Yau shi yasa muke ganin ƴaƴanmu kamar su suka haife mu, ba mu muka haife su ba. Yaron kina jin tsoron shi. Yaro ga abin da zaki ba shawara, an zo a gaya miki yaron ki fa yana sata anguwa ko yaron ki yana kaza, amma ba za ki iya magana ba. Mun gane irin wayannan matsalolin? Mun gane irin wannan matsalolin? To ki mai da hankali da Allah. Hailan nan idan da tsumma za ta yi, a samu toka, na yi magana, a samu toka kamar gwangwami 6, a tankaɗe tokan na wannan gwangwami 6, gwangwamin alale 6, toka na itace, ban ce na muru ba, na kurfo ba, sai a tankaɗe shi, ki zuba shi a bokati. Idan kika zuba shi a bokati, ƙarfe 4 na yamma ki cika masa ruwa. Idan kika cika masa ruwa, idan yayi awa 4, yayi awa 4 zuwa 8 na dare kenan ba, za ki ga tokan ya kwanta a ƙasa, ki tsiyaye tokan, ruwan tokan kenan, dattin yana ƙasa, sai ki nema wannan tsumman karan da take haila da shi, ki nema ki jiƙa su a cikin tokan, su brazier da su pants ɗinta. Ke ce uwa za ki sa ido, ki sa shi a wurin ya kwana. Gobe da safe ki nemi omo ko sabulu ki wanke shi, ki shanya su a rana. Idan ya bushe, ta naɗe ta je ta kai. Koya mata tsarki. Kina yin haka za ki ga ciwon sanyin nan yayi sauƙi daga gare ta. Wani rana idan kin samu ganyen lalle, a tafasa shi, a bar shi ya sha iska, a dan sa ta a ciki. Su ganyen darbejiya a sa ta a ciki. Mun gane wannan? Muna ganewa? To wannan shine. Ta fara haila, ke ce uwa wanda zaki fara naɗe mata, ki sa mata yanda za a yi, ki koya mata cire shi da wuri, ana wanke shi, ana shanya shi da wuri. Kar ta riƙa tafiya ko ina ga jini, ki natsar da ita a gida, a riƙa bata abu mai zafi tana sha. Ruwan zafi, ruwan su citta, ruwan su kanumfari, muna ganewa, ruwan su wannan ciyawan lemon grass da ake shayi da shin nan, a tafasa a riƙa bata tana sha, a nutsar da ita. Muna ganewa? A koya mata tsafta. Mun gane wannan? Wani rana saboda ciwon mara, su man hulba, kwayan hulba, su habbatu saudan nan, su mangwaron nan da ke gani, za a cire sassaken ko a cire ganye a dan tafasa a bata, ko su gwaiva ana iya, ko gwandan nan, ga su wani gwanda ma ina kallo a nan, shi ma za a iya dan tafasa ganyen a bata ta sha, yana wanke mara, ya ciccire datti da wannan ciwon da ake na haila. Mun gane wannan? Mun gane? Mun gane wannan? Idan ta taba ta gama haila, na koya mana kwanaki can da na zo, ta samu ganyen, mai sunansa? Ganyen tumfafiya. Kinga kun tuna? Ba kun san shi ba? Na koya muku da ake yi ko? Yawa, da man kaɗanya ko? Na koya ba? Yawa, sai a riƙa mata duk lokacin da ta gama haila, sai ki mata wannan. Idan aka gama haila, za ki iya samun ƙwallon dabino, ƙwallayen dabino, yanzu ana Ramadan, ƙwallayen dabino ki tara suke ajiye, da ke uwar da ita, a samu kanumfari a ajiye, sai a samu ƙwallayen dabino kamar biyu da wannan kanumfarin, sai a zuba shi a garwashin wuta, ta riƙa tsugunnawa a kai. Ki kula da ita. Idan kika kula da ita haka, za ta yi fitsari, ki gaya mata. Duk macen da ta saba da fitsari a ɓoye, wallahi sai ta yi tafiya ta daɗe, ba za ki ganta ta sauka a titi ba. Ai jiki yana sabawa da abin da ka koya masa. Sai ki rasa, ni dai Allah na tuba, astaghfirullah, bari iya tuna ran da na sauka a titi wai na yi fitsari ba. Sai wani lokacin ba sai ki ga fitsari har zai zauna maka, saboda jikin ƙwayan halittar ya saba da kunya. Amma yarinya ki karama ta sake duwawa nan ca, sake ca, ai fitsari kike yi ca nan ca, ha kuke ko? A kuke yi ba? A daina ca ca anyhow fa, ba kyau fa. Kun ji ko? Ku daina cacarewa anyhow a titi, ba kyau. Muna ganewa? Now, bayan kin gaya wa yarki ga irin mijin da ya kamata aura, wani miji? Irin mijin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara ya ce aura. Ba ki dinga cewa wallahi yarinyar nan yanzu shekarar ta 15 ta zauna a gida, ni wallahi abin duk ya dame ni, kowane irin miji ma Allah ya bata kaza kaza. Baki uwa sai ya kama ta, kowane irin miji sai ya zo ya aure ta. Muna ganewa? Addu'a ake yi wallahi, ko mun ki ko mun so, ba dukan mu ba ne za mu yi aure. Dole wasu za su mutu ba su yi aure ba. Muna ganewa? Now, idan aka zo a wannan yanayin, za ki riga gaya mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya zo neman auren ku da auren ku da aure, farkon abin da ake bincika, ki bincike addininsa. Addini ake bincika is very important. Yau mun waye gari sai ki ji an ce namiji ya aure yarki baya sallah. Namiji ya aure yarki baya sallah. Wani irin bincike aka yi a kansa? Binciken mu kullun na kuskure shine dan gidan wanne ne, dan gidan malam wane ne, dan gidan malam wane, malam wane za ta aura? Dan gidan malam wane, kama da wani tana wane ne?
Ko cewa aka yi dan gidan ɗan malam wani ne ba za a yi bincike a kansa ba? Ba ku ji ana cewa ɗan malam ya ƙi halin malam ba? Idan bai halin babansa ba fa, kawai dan an ce babansa mutumin kirki ne, shi mutumin kirki ne? Ba za a yi bincike a kansa ba? Su waye abokanansa? A ina yake ibada? Me sana'ansa? Me mutuncinsa? Me kimarsa? Me martabarsa? Iyaye mata, na gaya mana cewa wannan kunyan namu dole mu ajiye. Yau idan kin san zina ya yawa a doron ƙasa, na faɗa na ce duk uwa idan ɗanki yana jariri, tun yana jariri kowane asuba za ki ga al'auransa yana miƙewa. In kika zo da asuba ko nono yake sha za ki ga al'auransa na miƙewa, har lokacin da za ki yaye shi, har lokacin da za ki dinga daina masa wanka, ki dinga kulawa da wannan. Wannan zai baki a ƙwaƙwalwanki cewa ɗanki lafiyayye ne. Iyaye ya ci kuma iyaye maza su riƙa tambayan mata daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ya lafiyan yaron. Sauran da ya rage baban shi zai tambayi yaron. Wannan shine sanin lafiyar da. Amma mun ce kunya, ƴaƴanmu sun zo a ɗauki yarinya a bata mijin da innini ne, al'auran su ɗan ƙanƙani ba shi da lafiya, kuma a ce ki yi haƙuri ki zauna, ta yi zina kuma an yi gulma. Tsakani da Allah fi sabi, so nawa za mu ci gaba da wannan abun? Ke kin san ɗanki ba shi da lafiya kuma kin ce da Allah rabu da ita, jarababbiya, jarababbiya, ke kika hallace ta? Oh, jarababbiya ta yi zina ya zama miki labari. In ta ɗebo abun kunya kuma ta kun sa ta dole dole ta zauna, ga sha'awa, ga shi ba shi da lafiya. Ba za mu duba wannan ba? To irin wa'annan, ire-iren wa'annan shine ya kamata ko kin ki ko na ki, ko mun so ko mun ki, dole mu duba shi. Mun gane? Shi yasa ne magana, na magana ne da almajiran dungal, ba ina magana da 'yan ƙauye ba ne, ina magana da almajiran dungal ne, wanda suka karanta fikihu, wanda suka karanta addini, suka san me suke yi, wanda suke neman tsira daga duniya har kiyama, da su nake yi. Muna ganewa? Mu kula addu'an nan dai karki daina shi. Sa ido akan yayan nan, gaya mata da wannan namijin mai addini na farko ko abu na biyu, sa bincike ɗabi'unsa. Ba taɓa kama shi a unguwa yana sace-sace ba, unguwa ba same shi da wata 'yar mutane ya danne ta a bayan kango ba. Muna ganewa? Yana nan an san yana mutunta iyayensa. Duk wani malami, duk wani babba a unguwan an san shi da mutunci da kima. Kin ga ko mijin aure ne, ko ba ka ba ne? Ki gaya mata kar yarinyan ki ta je ta nace ma wani mai sulallen wando, kai jaga jaga, ga nacin bala'i a cikin su. Ya zo miki gida yau, wallahi rabin raina, zuman zuciya na, kororon ruwan makogwaro na, na ƙarya. Mun gane wannan? Gaya mata lugan maza. A wallahi fuskan ki yana min kyau, ya fara taba ta fita, gira mata danjan. Idan za ta iya sharara masa marin ya taba mata, ta sharara masa. Me ya haɗa ta da shi? Balle ya tare ki a hanya cewa ki raka shi gidan aboki. Me za ki je yi a gidan aboki? Me za ki je yi? Yaushe za ku tsaya da shi? Idan yana son ki da gaske, ya je ya nemi izini ya zo gidan ku, kowa na ganin shi. Duk wannan sai kin koya mata. Idan ke ma uwar ba 'yar tasha bace, in dai ba uwa 'yar tasha ba ne, kina son 'yarki ta tsira da mutuncinta, dan addu'an ki shine iyayen da ba ma gani da suke yi, in an aure yarinya gaban uwa na faɗuwa, sai ran da aka ja ka ɗauko wannan kyallan aka ce yau an ga jini a kyallan, sai ki ga ta ji lafiya. Ko ba ka ba ne malaman Jeriya? A sai ki gani, saboda ko tunaninta wannan abin zai bi ta, zai bi zuri'a, zai bi ta, zai bi zuri'a. Amma ke ko ba ruwanki sai kwaɗayi, ta kawo wannan ki karɓa, ta kawo wannan ki karɓa. Wannan shine matsalar. Idan kika yi aure, idan kika yi aure, akwai mu'amala wanda ya kamata dukkanmu mu iya mu'amala. Rashin mu'amala shi yake kashe mana aure. Rashin sanin darajar mutum da kiman mutum da martaban mutum shi yake kashe mana aure. Mun gane wannan? Yanzu misali, ni na san yanzu maman Arabi misali, na san ta ko? Dole tana da alkhairi, tana da shari. Ni Juwairiya ina da alkhairi, ina da shari, kuma kuna da alkhairi, kuna da shari. Idan yanzu misali ni kika san alkhairi na yafi yawa, idan aka zo sai ki yi ƙoƙari ki ba wa zuciyarki haƙuri da sharri na ki danne. Wannan shine kyakkyawan mu'amala. Sai ki min uzuri dan ni ba mala'ika ba ne, ba aljana ba ne, mutum ne kaman ki. Kina kuskure, ina kuskure. Mun gane wannan? Idan muka gane da wannan, Abin da muke yi kullum a rayuwa shine kullum muna neman sharrin mutum. In kina neman sharrin mutum, ba za ki taɓa zama da kowa lafiya ba. A cikin mutane akwai wanda ake zama da su kaman abinci, akwai wanda ake zama da su kaman magani. Wanda ake zama da su kaman abinci su ne malamai, su ne mutanen kirki. Ba za ki iya rayuwa ba abinci ba, zai yiwu? To haka malamai da mutanen kirki ba za ki iya rayuwa ba su ba. Ba kuma dan an ce mijinki malami ba ne a ce wai yau ba zai iya kuskure ba, ba haka ba ne ba. Mun gane? In dai sunansa mutum, in kika kashe wannan auren, shi ma wani auren nan gaba shi ma haka zaki je ki samu. Sai ki gwammaci ashe na bayan nan da na rena ashe ya fi kirki. Sai ki ta jera mazaje. Ba inda aka taba zama a rayuwa babu haƙuri aka ci riba, babu shi. Iya kalamai, iya kaskantar da kai, iya san darajar mutum. Ina kwana, kina magana kin san da daraja da kima, sai ki zauna lafiya. Muna gane ko mun gane ba? Mu zamanto masu ba da shawarwari na gari, ba mummunan shawarwari ba da rashin tsoron Allah. Kar mu irin wannan. Idan har muka koya muka samu wannan, to za mu zauna lafiya. Shi mu'amala na da muke gani, Annabi sallallahu alaihi gaya masa aka ce innaka la ala khulqin azim, yana da khulq mai girma. Kowa wallahi in ke musulma ce, ni musulma ne, muna son mu zama mummunai na kirki, musulmai masu tsoron Allah. Wallahi idan muka yi koyi da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mun tsira, wallahi mun tsira. Lokacin da Umama bai musulunta ba, Umama ya taba zuwa, ya zo Madina lokacin, ya ce ya zo zai kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo zai kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗaura dokinsa, yana sauka kan doki, ya ɗaura doki, ya fito da takwabinsa. Kawai sai Sayyidina Umar ya gan shi, ya ce wancan kamar Umama. Ya zo ya same shi, me ka zo yi? Sai ya gaya masa gada gada, yake jarumi ne. Ya gaya masa gada gada, ya ce na zo in kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai din? Ya ce ya kama shi. Suka kama shi, aka ɗaure shi. Aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga Umama nan ya zo ya ce zai kashe ka, an kama shi. Ku ga halayya irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ya kwana, ya ce ku kunce shi, ku ɗauki abinci ku kai masa. Aka kai masa abinci. Washe gari bayan sallah asuba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya same shi, ya masa tallan musulunci, ya ki, ba zai musulunta ba, ya bar shi. Washe gari ya sake komawa, ya masa tallan musulunci, ya ki. Kwana uku ya sake koma, ya masa tallan musulunci, ya ki. Sai ya ce wasu Sayyidina Umar, ku kunce shi ya tafi. A kunce shi, ya Rasulullahi ya ce ku kunce shi ya tafi. Ya zo aka ba shi kayan shiga, dokin shi aka ba shi. Umama ya hau har ya fara tafiya, ya dawo. Ku gani fa, an sake shi fa, ba a kashe shi ba. Ya dawo sai ya ce ya manta da takwabin shi, ba a bashi takwabin shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na Umar, ɗauki takwabin shi ka bashi. Aka ɗauki takwabi aka bashi. Ya sake juyawa ya tafi. Sai da ya tafi kololuwa, sai sake juyawa da doki ko sai ya dawo. Ka dawo yaya? Ya ce yanzu na dawo zan musulunta. Aka ce masa ɗazu an kwana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwana uku na maka tayi musulunci kaki. Ya ce lokacin in na musulunta za a ɗauka tsoro ne, ni kuma jarumi ne ba matsoraci ba ne, zan musulunta ne saboda Allah. Ya ce yanzu na dawo karin kaina saboda kirkinka, saboda halinka kaza da kaza. Ya ce zan musulunta. Ya musulunta. Bayan ya musulunta a lokacin dama zai je umra ne, zai je umra ne, zai irin umran su lokacin da ba musulunta ba. A lokacin ya ce duk ana ma umra a ɓoye. Ya ce duk wanda yake so ya bi shi umra yanzu ya fito, za a ya fili, wanda zai bi shi ya bi shi. Saboda jarumta, me ya tsiratar da shi? Hulk, hali mai kyau.